Sanadi ga ni ciki zaune kuma na kasa fita, ke za ki cire ni.
So sanadi kai ne ka ɗaura kanka, dole dole ma za ka fita, tunda ba kayan uzuri.
Ƙaunar ki zuciya ta buga, kina ta yi maki gane ba, ni dai ban ga dalili ba, ban ga dalili ba. Kina ta yin wasa babba da wanda bai gama jinya ba. Kina ta min karɓa karɓa, gashi zuciyar bata goge ba. Wayo ni wayo ni kaina, kar da ki ce ba ni ne ba, wanda zaki ba soyayyar ki, zana riƙe ba za a kunyata ba. Ki saurara, ki ɗan jira, kar ki hukuncin gaugawa. Kar da ki ce mini na makara, hakan ba zai mini daɗi ba. Ki saurara, ki ɗan jira, kar ki hukuncin gaugawa. Soyayya ta wata na jiran amsar ki da gaugawa.
Ke. Zo nan. Ina kika je?
Daga gidan su Asma'u ne, kuma na je ban same ta ba ta nan.
Gidan su Asma'u kika je ko?
Eh, can na je, mami.
Kin tabbata can kika je?
Eh, can na je.
Sai kuma gashi ɗazu mun yi waya da Baba Asma'u. Ta ce Asma'u ta yi tafiya. Ta kwana biyu ma ba ta nan. Kuma ba za ta dawo yanzu ba har sai an yi hutu. Me yasa za ki mun ƙarya? Gidan su Faisal kika je ko? Ina tambayan ki, gidan su Faisal kika je ko?
Eh, can na je, amma ki haƙuri mun, ba zan sake ba.
Ba za ki sake ba, me yasa kika mun ƙarya tun daga farko? Me yasa ba za ki gaya min gaskiyan inda kika je ba?
Ki haƙuri.
Ya zama na ƙarshe. Ya zama na ƙarshe. Na ji wannan ni na ɗauka. Kuma ba zan gaya wa mahaifinki ba. Amma ki sani daga yau, idan har kika ƙara irin wannan shirmen, to zan faɗa mishi ne da kaina. Kuma zai shigo cikin maganan da kanshi.
Ba zan ƙara.
Dalla ta ciki ban waje. Zauna ki dinga mun ƙarya kamar ke kika haife ni.
So
sanadi, so sanadi, so sanadi, so sanadi,
so sanadi.
So sanadi.
Yar uwata, ba na so in dinga ganin ki a cikin wannan halin. Idan ina ganin ki a cikin wannan yanayin, gabaki ɗaya ba na jin daɗi. Gaba ɗaya karya min zuciya ta yake yi.
Da Allah ki sake ni kira da ni. Me yasa abin zai dame ki? Ai kamata yayi a ce ki fi kowa murna da jin daɗi, tunda shine abin da kika fi so.
Suhana, kada ki manta, koma dai menene, mu ƴan uwan juna ne. Wannan maganar da kike faɗa ta saɓa wa alaƙar da ke tsakanina da ni da ke. Koma menene zai faru, kin sani mu ƴan uwan juna ne. Ta ya za a yi kukanki ko kuma damuwarki ta sani a cikin farin ciki?
Anisa kenan.
Ai a da ne muke son juna, amma a yanzu ba haka bane ba. Tun ran da kika daga idon ki kika dora shi akan Fadil, daga ranar alakar mu gabaki ɗaya ta warware a cikin gidan nan.
Ba matsalar Fadil bane ba. Saboda tun kafin na san Fadil, Muhajji yana nan, kuma Muhajji tun lokacin ya ce yana son ki. To kin ga babu abin da ya kawo Fadil a cikin wannan matsalar tamu.
Ba zan yi jayayya da ke ba Anisa, saboda duk gidan nan ke kaɗai kike goyon bayan Muhajji, saboda a yi hakan burin ki ya cika ki samu wanda kike so ko? Kin ga lalle kin zama cikakkiyar mai son zuciya.
Idan har abin da nake yi son zuciya ne, to ke ma wannan abin da kike faɗa son zuciya ne a cike fal a cikin shi.
Ba zan yi jayayya da ke ba Anisa, saboda idonki a rufe yake. Kin sadaukar da farin ciki na domin ke ki dawwama a cikin farin ciki, ni kuma in dawwama a cikin kunci.
Muhajji yana son ki kamar yadda Fadil yake so na. Idan na auri Fadil, ke kuma kika auri Muhajji, menene aibin haka, me muka rasa?
Na rasa soyayya ta da farin ciki. Nadiya ma kuma haka. Kin ga zuciya biyu zaki haɗa ki tarwasa kenan.
Nadiya ta karɓi ƙaddarar. Me yasa ke ba za ki haƙuri ki karɓi taki ƙaddarar ba? Mu haɗa kai, mu yi ƙoƙarin ɗinke barakar da take nema ta afku a cikin ilahirinmu.
Anisa kenan. Barakar da ke tsakaninmu ba za ta taɓa daidaituwa ba har sai kin haƙura kin bar Nadiya masoyanta. Shine kaɗai zai kawo daidaito a tsakaninmu.
Sanadi ƙaunar ki ta ɗimauta na hobi zo.
Salamu alaikum. Hajiya, hankalina har yanzu ya ƙi kwanta. Domin har yanzu Suhana ba ta karɓi umarninmu ba.
Ai Alhaji, haka ko za ta yi haƙuri ta karɓa. Saboda bin umarnin namu shine kawai zai iya dawo da zumuncinku da yake ƙoƙarin wargajewa.
Kar mu mata dole. A bi ta da lallashi har ta sauko.
Hakan yayi.
So sanadi gani ciki zaune kuma na kasa fita.
Yau na ga Suhaina a gidan nan. Ko hotonta ban taɓa gani ba, amma labarinta da na ji gaskiya yarinyar kirki ce. Ta burge ni sosai.
Ai Umma, da na san Suhana za ta zo, to da ba inda zani.
Ni ma ba yanda ban yi da ita ba. Ki zauna ki jira shi ya dawo, ki zauna ki jira shi, ta ce sauri take yi.
Ai na san halinta Umma. Ta Suhana a gidan manyan mutane ce, kuma ba a barin su su daɗe a waje. Na san ba taɓa jira na ba.
Ai yarinyar nan ta mutunta ta daraja ni. Daga ganinta ta fito gidan manyan mutane. Ka yanda ta min kaman ba yau muka taɓa haɗuwa da ita ba. Ta burge ni gaskiya.
Ai Umma, Suhana mutuniyar kirki ce gaskiya. Kuma ta samu tarbiyya sosai a gidansu. Sai dai kuma Umma, ba lallai in samu in mallake ta ba.
To saboda me?
Akwai matsala ne sosai mama. Kuma wannan zuwan da kika ta yi zai iya zama na farko kuma na ƙarshe. Ba lallai mu sake ganin ta ba.
To me ke faruwa?
Hello?
Riƙe wayan kar ki kashe.
To.
Na'am Nuriya.
Muna tare da Suhana.
Kuna tare da Suhana? Me yake ƙoƙarin aikatawa Nuriya?
Abin da ta aikata a baya shi take so ta maimaita domin abu ne mai kyau. Idan har soyayyar mu bishiya ce, tabbas ita ce samun.
Suhana, alaƙa da muka yi a baya ba laifi ba ce. Amma yanzu duk abin da muka yi laifi ne domin iyayenki ba za su ji daɗin hakan ba. Ni kuma ba zan so ki ɓata iyayenki ba saboda ni.
Wa ya gaya maka zan ɓata da iyayena idan ina tare da kai?
Kin san iyayenki fiye da ni Suhana.
Na janye jikina, na datse alaƙar da ke tsakanina da ke, domin idan muka ci gaba da tarayya ban san me zai faru ba.
Ka yi kuskure da kai tunanin za ka magance matsalar soyayya da daina soyayya.
Kafin in haɗu da ke, ban san yadda so yake ba Suhana. Shi yasa nake so in yi haƙuri. Ta yiwu shi ne maganin matsalar da muke ciki.
Ban yadda haƙuri zai magance matsalar soyayya ba, Faisal.
Idan har wasu sun yi haƙuri ba su dace ba, wataƙila mu za mu yi nasara.
Faisal, ina so ka sani so yana da matuƙar wahala domin ba a koda wani lokaci ake samun sa ba.
Na sani, dama ba komai muke nema mu samu ba a wannan rayuwa. Akwai abin da za mu nema mu rasa shi.
A cikin abubuwan da ake nema, so ya fi komai wuya domin shi sau ɗaya ake samun sa. A wannan lokacin da ake ciki, Faisal, idan har muka rasa soyayya, bai zama lallai mu sake samun kwatankwacinta ba.
Ina son ki Suhana.
Ni ma ina son ka Faisal. Kar mu bar wani abu ya samu soyayyar mu.
Wani abu na damuna, na rasa ya zan yi da raina. Wani abu na cizo na, zuciya na yin kuna. Na kwanta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da zuwa.
Barka da zuwa tauraruwa ta.
Tun ɗazu nake ta jin wani daɗi da farin ciki, ashe kai ne za ka zo.
Ki yi haƙuri, na kwana biyu ban zo na duba ki ba.
Babu damuwa, na san aiki ne suka maka yawa shi yasa baka zo ba.
To ya jikin naki?
Da sauƙi, ko in ce bana ma jin komai, na riga na warware.
To alhamdulillah, na ji daɗi sosai. Sai dai kuma gidan naku na ji shi shiru kamar ba kowa.
To, kowa da kowa yana nan, Suhana ce dai take ɗaki sai kuma Abba da ya fita.
Gaskiya ya kamata ina so in gaisa da momi ko?
Tun yanzu da wuri haka?
Saboda ba daɗewa zan yi ba. Dama dai na ga ya kamata in zo in duba ki ne shi sa na zo.
To bari in gaya mata ka zo.
So sanadi, so sanadi,
Sanadi so sanadi, sanadi sanadi.
So sanadi.
Amma sai nake ga kamar na je har inda kake. Kuma na gaya maka cewa ɓatawa kanka lokaci kake, ba zan taɓa bari ka auri Anisa ba. Ko ka manta da hakan ne?
Ban manta ba.
To me yasa ka ɗauki magana ta ba ta da muhimmanci?
Saboda na san cewa auren Anisa ba a hannun ki yake ba. Saboda haka ba za ki taɓa iya lalata shi ba.
Hanyoyin da zan lalata aurenka da Anisa yana da yawa.
Idan kina da hanyoyi waɗanda za ki iya bi ki lalata auren Anisa, ni kuma ina da hanyoyi 100 waɗanda zan iya bi in gyara su.
Ok, haka ka ce? To mu zuba ni da kai.
So so sanadi, so sanadi, so sanadi, so sanadi, so sanadi.
Me Suhana ta faɗa maka?
Babu komai, ki kwantar da hankalinki.
Tunda na ganka haka na tabbata akwai abin da ta gaya maka.
Duk wani abu da Suhana za ta faɗa min ba wani sabon abu ba ne a gurina. Saboda haka babu wani damuwa.
Shikenan. Ga momin nan zuwa yanzu za ku gaisa.
Okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Fadil? Barka da zuwa Fadil.
Barka da Lafiyar su kalau.
Ya mutanen gida? To sannu.
So sannadi ƙaunar ki ta ɗimauta na hobi zo ki daina ja da baya baya.
Ni ban zama gurin da babu tsafta, shi yasa nake ta ja da baya baya.
To Fadil, muna godiya fa. Allah ya saka da alkhairi.
Ai momi, ni ne da godiya.
Gashi Alhaji kuma yanzu ya fita.
Da yake ɗazun Anisa ta yi min ta faɗa min ta ce baya nan.
An gode sosai. A'a. Ya na ga baki kawo mishi komai ba. To Fadil, a gaida mutanen gida ko?
To za su ji.
Yawwa, Allah ya albarka.
Amin amin.
Nazari
Sannan na ƙi kawa saboda bana so ka tafi da wuri, sai nan da awa 5 zan kawo.
Kin kyauta. Awa 5 so kike in kwana a gidan nan kenan?
To idan ma ka kwana ai ba wani abu ne sharbanka da ka zo.
Haka ne, amma dai duk da haka nan da minti 5 ya ishe ki zan kama hanya ita.
Minti 5? Ai kwa zan sa mai gadin mai hana ka tafiya.
Na san yadda zan yi da su, ba dai Alula bane mai gadin? Na ɗan samun wani abu na manna masa shi kenan.
Lallai kana kira cikin kufai da babu kowa, idan ruwan sama ya zuba lallai kiyaye tsawa. Na riga na samu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kai tsaya maza ka ja da baya baya.
Wai lafiyan ki galau kika shigo ɗaki kika zauna kina ta tunani?
Lafiya na ƙalau mami, kawai dai na shigo na ɗan zauna ne.
Ba na son sa damuwa wa rai ba. Ta. Fadil ya zo. Kin je kun gaisa da shi kuwa?
Eh, na je mun gaisa da shi.
Wannan yarinyar Fadil yana da kirki sosai. ‘Yar uwarki ta samu miji na gari. Sai dai kawai fatan Allah ya ba su zaman lafiya.
Masha Allah, na taya ta murna. Ni ma sai ki taya ni da addu'a Allah ya bani nagari.
Ai kin samu miji ko?
Mami kenan. Ke ma kanki nauyi kike ji ki faɗa min cewa Muhajj mutum nagari ne.
Ha. Wa ya gaya miki Muhajj in ba nagari ba ne?
Mami kenan, shi kanshi ya tabbatar wa kowa cewa shi ba nagari ba ne ba. Bai kuma isa shi da kansa ya kira kansa a matsayin nagari ba.
Kina ji na? Duk abin da ya faru ya riga ya faru. Ya kamata ya wuce.
Mami kenan, Muhajj yana nan a yanda yake, bai canza ba.
Idan kowa ba zai iya canja shi ba, wannan yarinyar ke za ki iya canja shi.
Ba zan yi jayayya da ke ba Mami, amma a baya kin taɓa faɗa min kafin a yi aure ake samun farin ciki da soyayya. Kin ce min duk wani namiji da ya kasa ba wa mace farin ciki da soyayya kafin a yi aure, to ko da an yi auren ma ba zai iya ba ta wannan farin cikin ba.
Kowa na iya canjawa. Ta yiwu abin da na faɗa miki a baya kuskure ne.
Duk abubuwan da kike gaya min a baya, har yanzu ban taɓa ganin kuskure ba a cikinsa ba Mami. Kuma na tabbatar duk abin da kika gaya min babu kuskure a ciki.
In dai har kika ƙi ki auri yaron nan, wannan ƙuncin da damuwan da kike ji a cikin ranki, mutanen da za su ji irin shi suna da yawa. Mahaifinki yana ciki, yayan mahaifinki da matarsa, su ma gabaki ɗaya abin zai shafe su. Amma don ki share mana hawaye, me yasa ba za ki karɓi tayin da muka miki ba?
Ba na fatan in ga hawaye ya zubo a idon ku Momi. Na san kuna da dalilin da ya sa kuke so ku aura min Mahaj, duk da ba ku faɗa min ba.
Dalilan suna da yawa, kuma dukansu ƙwarara ne.
Shikenan Momi, zan koyi yadda zan zauna da Mahaj, duk da na san ba zan samu farin ciki a tattare da shi ba kafin aure shi ko bayan na aure shi.
Ya isa. Ya isa haka.
So sanadi, so sanadi na zubar da hawayena, ba da san raina ba da ke zan yi ban kwana. Nai nazari a dare ko rana, har abada da sanki nake kwana.
Ah, kana ciki dama?
Eh, ni ne.
Ba za ka tafi kenan?
Wallahi kuwa.
To da kyau. To ka gaida mutanen gida.
To na gode.
Ka face ina gaishe su ba.
To za su ji insha Allah. To Anisa, ni ina ganin zan zo in karasa.
To sai yaushe kenan?
Eh, nan ba da daɗewa ba.
To shikenan, Allah ya kawo ka.
Amin ya Allah. Ki kula min da kanki.
Kai ma haka.
Shikenan.
So sanadi, sanadi, so sanadi, so sanadi.
Gashi ban gane gaba.
Ai, suna na Sadiq, Hajiya. Na zo wajen Nadiya ne.
Nadiya dai tana gidan?
Eh, insha Allah.
To shi kenan, Malam Sadiq. Bari in turo maka ita, tana ciki.
Ba dama.
Yawwa.
Kuma na gode.
A ba komai.
So sanadi, so sanadi. Ina shiga kunci, so sanadi, hadari, so sanadi. Na rasa barci, so sanadi, da jiri.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, Umma.
Nadiya.
Na?
Kin yi baƙo yana kiranki.
Baƙo? Wani baƙo?
To, ni ma dai shine ban sani ba. Ban san shi ba, amma dai tunda kika ga mutum ya zo ya shigo kai tsaye har cikin gida, daga dukkan alamu ai ba baƙo bane, shi ma ɗan gidan ne.
To Umma, ga nan zuwa.
To shi kenan. Sai kin fito.
A'a, Sadiq.
Na'am Nadiya.
Dama kai ne?
Wallahi ni ne. Ki haƙuri, kin ga kwatsam na zo ba tare da na sanar da ke ba ko?
Ba komai. Ashe za mu ƙara haɗuwa.
Ga zahiri.
Sumayya, wai me muke yi a nan ne?
A'a, kin manta na ce miki yayana zai zo? Sannan ƙa'idarsa in dai ya zo nan yake fara zuwa kafin ya yada zango a ko'ina.
To in ban ke da abinki, why not ku je gida, in kun je can kwa haɗa mana?
A'a, kika sani ko ni nake so na fara ganin shi kafin kowa ya gan shi?
Ke dai wallahi kin fiye rigima. Sai ka ce wanda zai zo yanzu yanzu ya koma?
To, ai dan baki san halinsa bane. To wallahi sai ya zo garin nan har ya koma ba wanda ya san ya zo.
To, ta yaya hakan zai yiwu?
To ai ba gida ɗaya muke ba.
Oh, shi yasa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Kin ga ɗan halak, muna zancen sa ba sai gashi ya zo.
Oh, daman kuna zauna nan kuna magana na ne kenan.
To yaya, kai fa kace 12 a nan za ta yi maka, amma tun ɗazu ka bar mu sai surutu muke a nan.
Wallahi ku yi haƙuri, da yake wannan karan a mota muka taho, isa ba mu samu mun zo da wuri ba.
Ya hanya?
Lafiya ƙalau. Na ce wannan wace ce?
Yaya, ƙawata ce, sunanta Nadiya.
Sannu da zuwa, ya hanya?
Lafiya ƙalau wallahi, sannu ko?
To kai dama yaya ka san ƙawayena ne? Kai da ba ma zama kake ba.
Oh, kina nufin ki ce yanzu a tsaye nake kenan?
A'a yaya, ba fa irin wannan zaman nake nufi ba. Ka zauna a gari shi nake nufi.
Na gane, kina nufin ki ce a daji nake zama saboda ba na shigowa cikin gari ko?
A'a yaya, ka fi gane me nake nufi, kawai so kake ka zolaye ni.
To yanzu dai Nadiya, ke ce zaki mana wannan shari'a. Abin da ta faɗa gaskiya ta faɗa ko kuma akwai gyara a ciki?
To in ban da kai da abinka, ni da ba malamar Hausa ba, ai kai ne ya kamata kai alƙalanci, kai da ka san me ake nufi da Hausa.
A'a Nadiya, ke ma fa kin sani, sai dai kawai idan zaki waske. Kuna ji, ba ma wannan ba, wallahi yunwa nake ji. Me za ku ci sai na saka a kawo mana abinci gaba ɗaya?
To, ni dai gaskiya bana buƙatar komai yaya, ban dai sani ba ko Nadiya tana son wani abu.
Ni ma ba abin da nake da buƙata.
A'a fa Nadiya, kar ki biye wa ƙawarki. Me kike so ki ci sai na sa a kawo miki?
To ai ni ma ra'ayi na ɗaya da ita.
To, tunda kun ce haka shikenan, tunda kun haɗe mun kai kun ce ba za ku ci abinci ba. To ni ma na fasa, na haƙura. Zan bari sai na je gida na ci abincin, amma fa ku sani idan har na faɗi a hanya, wallahi ku ne sila.
Amma jiya muna tare da Sumayya, bata gaya min zaka zo ba.
Eh ai sabida ba sanar da ita ba.
To amma ya aka yi kasan gidanmu?
Eh ai da yake ranar da muka ci abinci bayan kin tashi kin tafi. Ita Sumayyan na yi wani hanzari na tambaye ta unguwanku da kuma gidan da kike, sai ta mun kwatance.
Kenan tun lokacin baka ƙara shigowa garin nan ba sai yau?
Sai yanzu. Dan shigowa na kenan na ce ba inda zan fara zuwa sai wajenki. Daman na ɗau alƙawarin duk ranar da na ƙara shigowa insha Allah sai na zo wajenki.
Gaskiya na ji daɗin wannan ziyarar naka. Duk da dai baka sanar da ni na tanadar maka komai ba.
A'a, babu damuwa wannan. Wannan ba wata matsala ba ce babba. Idan ma babu damuwa, ki ɗan min wani hidima, ki shirya dan Allah ki ɗan raka ni wajen da nake cin abinci sai mu ci abinci tare.
To, ina kenan?
Eh, ai ba za mu wuce wajen da nake yada zango ba duk lokacin da nake garin nan. Can wajen da muka fara haɗuwa ni da ke.
Oh. To shikenan, bari in je in gaya ma Umma in dawo.
Ba damuwa.
So sanadi.
Sanadi, so sanadi.
So sanadi.
Sanadi, sanadi.
A gaskiya Falid da Anisa sun shaƙu sosai.
Sosai.
Ya kamata manya su shiga tsakani.
Gaskiya ne. Ai Fadil ɗin ne yana da kirki sosai.
To kamata idan ta zo ki gaya mata ko? Sai ta gaya masa, sai ya turo iyayensa.
Insha Allah za a faɗa mata. Za a faɗa insha Allah, amma Alhaji, yarinyar nan fa. Ita fa har yanzu ta gagara sakan jiki da abin da aka mata ba.
To wannan mai sauƙi ne yayi, sai a hankali hankali za mu nuna mata yanda za ta bi har ta goge ta saki jiki.
Allah ya sa ɗan yau ne. Yawwa. Na cewa.
Ina jin ki.
Daman biki ne a Yobe. Shi ne.
Ke. Kaltume. Kina da hankali kuwa? Ki bari mu kashe wannan wuta take gaban mana. Ina ma muka samu nutsuwar da za mu kafin nan ku dai mata kullum tunanin ku yana wani guri daban, ba inda zaki.
Wani abu na damuna, na rasa ya zan yi da raina. Wani abu na cizo na, zuciya na yin ƙuna. Ina kwanta ina mafarki ke ce a idona. Na shiga kunci marar misaltuwa.
Faisal, yau baka je ko ina ba, kuma baka ci komai ba, ko jikinka ne ke damunka har yanzu?
Na ji sauƙi Umma, kawai dai ba na jin fitan ne.
Ba na so kana zama da yunwa. Ga abincinka can na aje maka, ka je ka ɗauka ka ci.
To Umma, amma da yanzu gaskiya ba na jin yunwa. Ko ma zan ci gaskiya sai dai an jima.
To shikenan. Dan Allah ka ci abinci, ka ji Faisal?
Insha Allah.
Shikenan.
Soyayyar maso wani so sanadi na faɗa kuna gani so sanadi ban ji kuma ban gani so sanadi so sanadi.
Sa'ana, na yi mamakin yadda muka ɗau tsawon lokaci ba mu haɗu ba, amma ko a jikinki.
Me kake so ne?
Ya kamata ki yi mamaki, domin ko hakan ya saba wa yadda muka saba.
Wannan ba abin mamaki ba ne ba.
A'a, mu da muke maganan aure kuma, ai bai kamata a ce ni da ke ba mu haɗuwa ba.
Haɗuwar mu da kai ɓata wa junan mu rai muke kamar yadda muke yi yanzu.
Na gane, amma ya kamata ki gane cewa dukkanin irin baƙaƙen kalaman da kika saba gaya min, wannan abubuwa ne wanda na riga na saba da su kuma ina jin daɗin haka.
Gwara da ka koya wa kanka jin kalamai marasa daɗi, don wallahi ka ci gaba da zama da ni za ka ji kalaman da suka fi haka muni a wurina.
Na san baki san dalilin zuwa na gurin ki ba ne, shi yasa har kike iya kallo na kike gaya min baƙaƙen maganganu irin wannan.
Ok, to me ya kawo ka?
Na zo ne na sanar da ke cewa ba daidai ba ne a raba Nadiya da masoyinta kawai don za a bani ke. A gani na hakan bai dace ba.
Ni ma ban ji daɗin abin da ya faru ba. In so samu ne, a bar ma Nadiya saurayinta da take so, ni ma a bar da wanda nake so.
Idan har za a bar mata wanda take so, to ni ko zan iya janye soyayya ta a gare ki.
Da gaske kake za ka iya janye soyayyarka akan wannan?
Ƙwarai kuwa.
To ai in haka ne, ba ni kaɗai ya kamata ka gaya wannan maganar ba. Abba yana cikin gida, mu je dukan mu ka gaya masa.
Mu je.
So sanadi, sanadi, so sanadi, so sanadi, sanadi, so sanadi ya zama dare.
Wa alaikum salam.
Abba, dama ya Mahash ne ya ce yana so ku yi magana, shine muka shigo.
To, ikon Allah. Mash.
Na'am.
Wai kana son magana ne?
Eh, ƙwarai kuwa.
To ina jin ka.
Hukuncin da kuka yanke kai da mahaifina bai dace ba.
Eh? Magana da muka yi da mahaifinka bai dace ba. Ina jin ka.
Eh, haka na ce. Na janye soyayyar da nake masu Hana. Ita kuma Nadiya a bar ta ta aure Fadil.
Kai?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na ke? Mene?
Alhaji, kwantar da hankalinku, tana cikin aminci.
Kana nufin ka tabbatar ta fita daga cikin hatsari?
Kwarai kuwa, kawai ɗan hutu ne take so, amma insha Allah za ta samu daidai.
To, alhamdulillah.
Akwai magungunan da zan kawo.
Yawwa.
Ba da daɗewa ba insha Allah zan je in kawo muku shi.
To madalla, mun gode, mun gode, mun gode, dakta.
A ba komai.
Thank you.
Hajiya.
Allah ya bada sa'a, dakta. Mun gode.
Mahat, me yasa za ka yi haka? Me yasa za ka je ka warware abin da muka daɗe muna ƙoƙarin ƙulla shi da ni da ɗan uwana? Me yasa za ka yi haka?
Kai haƙuri Abba, ban aikata wannan abin domin na ɓata muku rai ba.
Ha, ka yi don ka ɓata mana rai ne mana. In ba don ka yi don ka ɓata mana rai ba, ta yaya za ka je har gida ka samu ɗan uwana Alhaji Muktar ka ce mishi ka fasa auren Suhana? Why?
Akan hukuncin da kuka yanke ne, na gane cewa ni ne kaɗai zan ci gadiyar abin. Ita Nadiya a wani hali za ta kasance kenan?
Mahat, kana so ka nuna mana cewa kai kafi mu san Nadiya ne?
Ba haka bane Daddy. Gani nake bai dace a ce saboda Suhana na sadaukar da farin cikin 'yar uwata Nadiya bane.
Kai Muhaj, ni na san har yanzu a cikin ranka kana son Suhana.
Kai haƙuri Daddy.
Ba ni za ka ba haƙuri ba. Ka hanzarta ka je ka sami babanka Alhaji Muktar har gida. Ka ba shi haƙuri kuma ka gaya masa cewa ka janye kalamanka akan wacce magana, ka dawo kana nan akan bakanka.
Babu damuwa. Insha Allah zan je na ba shi haƙuri. In dai hakan zai faranta muku rai.
Ke kuma ina son ki shirya, za mu je mu gaishe da Anisa yanzu.
So sanadi, sanadi, so sanadi, ya zama dari. So sanadi, sanadi, so sanadi, so sanadi, so sanadi na zubar da wayena. Ba da san raina ba da ke zan yi ban kwana.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Fadil?
Na'am.
Na sannu da zuwa.
Yawwa, ya mai jikin?
Mai jiki da sauƙi, alhamdulillah. Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ka zauna.
Wani abu na damuna, na rasa ya zan yi da raina. Wani abu na cizo na, zuciya na yin ƙuna. Ina kwanta ina mafarki.
Ai mun yi waya da likitan, ya ce ya zo ya duba ta.
Eh, ya zo ya duba ta, bai daɗe da tafiya ba. Ya ma tafi ne ya ce zai kawo magani. To sannunku.
Sanadi ina shiga kunci, so sanadi hadari, so sanadi na rasa barci, so sanadi da jiri.
Anisa, me ke faruwa?
Haba yayi Muhaji, me yasa zaka ɓata wa Abba rai saboda ni?
Kawai gani nake hukuncin da suka yanke ba daidai ba ne.
Duk hukuncin da iyayenmu suka yanke shine daidai a kanmu.
Kina ji Nadiya, ni akwai wasu abubuwa ma da na kasa fahimta ne.
Yaya Muhaji, menene baka fahimta ba?
Wai dama Anisa tana da wata lalura wacce ni ban san da ita ba?
Ban sani ba. Amma tun da kaga su Abba sun yanke hukuncin cewa abin mata Fadil, maybe sun san wani abu.
Fadil, mutuwa zan yi.
Ba za ki mutu ba Anisa. Ki daina kiran mutuwa.
Ni kaɗai na san abin da nake ji. Ni kaɗai na san abin da yake damuna a cikin jikina.
Na sani, saboda likita ya mun bayani.
Me ya faɗa maka? Menene yake damuna?
Yanzu ba lokacin da ya kamata mu yi wannan magana ba ne. Lokacin da ya kamata ne mu mai da hankali wajen ganin cewa kin samu lafiya.
Ban san tsawon lokacin da na ɗauka ba na cikin hayyacina ba. Ban san me yake damuna ba.
Ki haƙuri Anisa. Ba yanzu ne lokacin da ya kamata mu sanar da ke ba.
Akwai abin da ake ɓoye min. Na san akwai abin da ake ɓoye min. Kuma ya kamata a faɗa min.
Babu abin da ake ɓoye miki. Da Allah kar ki sa kanki a damuwa, bacin damuwar da yake ciki a yanzu.
Tun ɗazu nake jiran zuwanka. Na san idan ka zo ko da a ce kowa bai faɗa min gaskiya abin da yake damuna ba, kai za ka faɗa min.
Kin san babu abin da nake ɓoye miki. Amma ba a irin wannan lokacin ba ne ya kamata in miki bayani. Ki bari har sai kin samu sauƙi.
Fadil, kaina ciwo yake min. Ƙirjina zafi yake min.
Ki yi haƙuri Anisa. Insha Allahu duka za su lafa nan ba da daɗewa ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, Hajiya.
Fadil ya zo fa.
To, yanzu kuma?
Eh.
To, ya aka yi sani?
Ni ma ban sani ba, amma dai tunanina ko don abokin shi ne likitan, ina ganin fa shi ne ya faɗa mishi.
Ba mamaki. Ah, to, ki ce ya kamata in fito mu gaisa kenan. Akwai yaya ma da shi da matarsa duk za su zo ai.
Yau?
Ƙwarai kuwa.
To.
Nan tafi.
Allah ya kawo su lafiya, ba zan zo mu.
Amin amin.
Na ɗauka burinmu zai cika, ba za mu ƙara samun wata matsala ba. Amma sai gashi Muhajji yana nema ya tarwatsa komai. Ya zo ya samu Abba, ya ce mishi ya janye, baya son ya auri Suhana. Kuma yana so ni ma in haƙura da kai ka koma gurin 'yar uwarsa Nadiya.
Abin da Muhajji ya faɗa, ya faɗa ne kawai don son ransa. Na tabbata su Abba ba za su goyi bayan shi ba, saboda sun riga sun yanke hukunci.
Duk da haka Fadil, idan har ya ce ya janye, babu wanda zai masa dole.
Haka ne, amma ina so ki sani cewa Muhajji yana matuƙar son Suhana. Ya ce ya fasa aurenta ne kawai saboda ya yi fushi, amma abin da ya faɗa ba daga cikin zuciyarsa yake ba.
Fadil, ina jin tsoro. Ina jin tsoro sosai. Idan har Suhana da Muhajj ba su yi aure ba, to kai ma fa ba za a bari ka aure ni ba.
Muhajj yana son Suhana, kuma ita zai aura, saboda babu wanda zai iya canza ƙaddara.
So sanadi ga ni ciki zaune kuma na kasa fita, ke za ki cire ni.
Kai Nuriya, ina wani abu, don Allah ki bari zan kira ki.
Kai ne ka ɗaura kanka, dole dole ma za
To, Anisa, ni zan tafi. Ina so da ki kwantar da hankalinki. Babu wani abu da zai samu soyayyar mu.
To Fadil, na gode sosai da zuwanka, kuma zuwanka ya ƙara min ƙarfin gwiwa sosai.
Barka da yamma.
Barkan ku.
Zuciya ta buga.
Eh, zan wuce saboda na ga ai ta samu sauƙi.
Alhamdulillah. Mun gode fa, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Na gode sosai.
To Fadil, mun gode fa. Ka gaida gida.
To, Allah ya ƙara lafiya.
Amin amin.
A gaida mutanen gidan.
To, sai da
So sanadi.
Sanadi, so sanadi.
So sanadi.
Sanadi, sanadi.
So sanadi, don Allah ku yi.
Kin taɓa tambaya ta me yasa ni da Anisa za mu haɗu mu tarwatsa rayuwar Nadiya? Me yasa ma zan rabu da Anisa? Na tabbata zuwa yanzu kin samu duk amsoshin tambayoyinki.
Abin da ya samu Anisa ba ta da alaƙa da soyayyar ku, don haka kar ka samu abin da za ka fake.
Haba Suhana, ya kamata a ce ko da sau ɗaya za ki iya dubawa ki tausaya wa rayuwar da 'yar uwarki take ciki.
Me yasa za ka nemi tausaya ta? In har kana tunanin kun yi daidai, ai bai kamata ka nemi tausayawa ta ba.
Saboda na san lokacin da Anisa ta kamu da rashin lafiya, kina wajen.
Tabbas ina wajen, ba kuma ni kaɗai ba ne, Abba da Momi duka suna wurin.
Ina so ki gaya min gaskiya. Me ya faru?
Mahash ne ya zo gidan nan ya ce ya janye maganar alaƙar soyayya ta da shi. Sannan kuma kai ma ka haƙura ka janye a bar Nadiya saurayinta.
Me yasa kike tunanin maganar da Muhajji ya faɗa ba ta da alaƙa da rashin lafiyar Anisa?
Eh, saboda idan gaskiya za a bi, Nadiya ita ta fi cancanta da ta aure ka ba Anisa ba. Saboda da ita ka fara soyayya tun kafin ka haɗu da Anisa. Bai kamata Anisa ta tayar da hankalinta ba, don dole wai sai an cutar da Nadiya.
Suhana, wannan maganar da kike yi samsam bata dace ba. Saboda ba tausayin Nadiya kike yi ba, kawai kina goyon bayan ta ne.
Nadiya yar uwata ce kamar yadda Anisa take yar uwata, kuma tabbas in har zan ji zafin amma Anisa abu, to ya zama dole in ji zafi idan an cutar da Nadiya.
Kenan yanzu idan kika ga Anisa za ta rasa ranta, ba za ki cece ta ba kenan saboda kar ki cutar da Nadiya?
Ni ban yadda wai Anisa za ta iya rasa ranta wai dan kun rabu da ita ba.
O, kina nufin yanzu rashin lafiyar da Anisa take yi ba gaskiya ba ne ba kenan?
Anisa za ta iya kamuwa da rashin lafiya ko da babu wannan abu.
Amma me yasa ciwon bai faru ba har sai da Muhajji ya zo ya furtawa abin da ya furtawa abbanku?
Wani ko ba ni za ka yi tambaya ba, ban sani ba, sai ka je ka yi mata wannan tambaya.
Suhana kenan. Soyayya da ƙiyayya sun riga sun rufe miki ido. Soyayyar da kike wa Faisal da kuma ƙiyayyar da kike yi wa Muhajji.
Ƙaunar ki ta ɗimauta na hobi zo ki daina ja da baya baya.
Ni ban zama gurin da babu tsafta, shi yasa nake ta ja da baya baya.
To yaya kike jin jikin naki?
Da sauƙi Abba, kawai sai dai kaina da nake ji kamar zai fashe.
Ki haƙuri, ai dakta ya ce ya je zai je haɗo miki magani dukkan abin da ya kamata.
Tam Abba.
Kuma insha Allah ma yanzu za ka gan shi, ai shi yana da sauri.
Can a baya na uzuri na yau karanta nazari akan kina.
Fadil, ya kamata a sa ido a rayuwar yarinyar nan, saboda idan aka barta ta ci gaba da rayuwa a haka, gaskiya za ta iya rasa ranta.
Doctor, mun yi iya ƙoƙarinmu domin mu kwantar mata da hankali. Wannan abin da ya faru ma yanzu tsautsayi ne.
Ka san fa kai ne na farko da ka fara sanin wannan matsalar. So ya kamata ka tuntuɓi waɗanda suke tare da ita ko kuma ka kira iyayenta ka gaya musu matsalar da ake ciki.
Doctor, na sanar da iyayenta. Sa'annan kuma sun tabbatar min da cewa za su kiyaye duk wani abu da zai ɓata mata rai.
Amma yanayin da take ciki yana nuna min cewa har yanzu tana cikin matsala ko kuma akwai wani problem ɗin da take ciki again.
Amma kafin faruwar wannan abun, babu wani abu da yake damun Anisa.
Ah, akwai, ka dai ƙara tuntuɓa ko kuma ka tuntuɓi iyayenta.
Insha Allahu zan tuntuɓa an ji. Doctor, kamar an ce min akwai magungunan da kake haɗa mata ko?
Eh, akwai magungunan da na ba da a prescription ɗinmu su haɗa shi, idan sun gama zan sa a kawo mata.
Ok, to shikenan doctor. Na gode ƙwarai da gaske.
Ni ne da godiya, Allah ya bata lafiya. Insha Allah nan da kwana 2 ma za ta warware.
Na gode doctor.
Aha to.
Shi ne magana. Ba abin da ya fi haƙuri daɗi. Yawwa. Shi haƙuri ya alaikum salam. A'a. Lallai kuwa. Hajiya.
Na'am.
To barkanku da zuwa. Barkanku da zuwa.
Sannan ku.
Yaya, sannu da zuwa.
Yawwa, assalamu.
Na wuni.
Lafiya lau.
Gajiya.
Kuna nan lafiya?
Lafiya galau. Hajiya, ina wuni?
Masha Allah.
Ina gajiya.
Ni ko ya mai jiki?
Da sauƙi, alhamdulillah.
Allah ya ba ta lafiya.
Amin.
Ya jikin nata?
Da sauƙi, Hajiya, wallahi.
Allah ba ta lafiya.
Ya su Nadiya kuma?
Lafiya ƙalau.
Sannun mu fa.
Su ma sun ce su ne mata sannu.
Allah sarki, sannu.
Ina take ne?
Yanzu na ta shiga ciki. Kira musu ita.
Eh, bari a kira ta.
Muktar, ina fata dai harkokinka ba matsala dai.
Ka yaya, ai alhamdulillah.
To, alhamdulillah.
Eh, sai Allah san barka ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Eh, ga ta nan zuwa.
Ni
A kwance take ne?
Eh, amma yanzu za ta fito insha Allah.
A in dai ba ta jin daɗin jikinta, me zai sa me zai Hajiya raka ni mu je mu gaishe ta, kin ji? Raka ni gaishe ta.
Eddie Music Studio.
So sanadi gani ciki zaune kuma na kasa fita, ke za ki cire ni.
So sanadi kai ne ka ɗaura kanka, dole dole ma za ta fita, tunda ba kayan uzuri.
Ƙaunar ki zuciya ta buga, kina ta yi maki gane ba, ni dai ban ga dalili ba, ban ga dalili ba. Kina ta yin wasa babba da wanda bai gama jinya ba. Kina ta min karɓa karɓa, gashi zuciyar ba ta goge ba. Wayo ni, wayo ni kaina, kar da ki ce ba ni ne ba, wanda zaki ba soyayyar ki zane riƙe ba za a kunyata ba. Ki saurara, ki ɗan jira, kar ki hukuncin gaugawa. Kar da ki ce mini na makara, hakan ba zai mini daɗi ba. Ki saurara, ki ɗan jira, kar ki hukuncin gaugawa. Soyayya ta wata na jiran amsar ki da gaugawa.
So kake ka ganni na rikirkice, so kake ka cuce ni ya mace. Wai shin maza me ko ka ɗau mace, dan na ga rai na ya mace. Ba ni so, ba ni so,